يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون.
الحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
عليكم السلام.
Yau ranar Laraba, watan Ramadan yana da kwana 10 cif-cif, 1445 hijiriya, kuma yau ya yi daidai da 20 daidai ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. Allah ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka, majalisin unguwar Rogo da ke cikin birnin Sokoto a arewa maso yammacin Najeriya, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma da muka faro shi. Wannan shine majalisinmu na tara. Muna cikin Suratu Yusuf, Suratu Yunus alaihi salam. Mun kai aya ta 74, mun kai aya ta 75, amma yau insha Allah za mu tashi daga ta 75 in. Summa ba'asna min ba'dihim Musa.
ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا إن هذا لسحر مبين.
قال موسى.
قال موسى أتقولون للحق لما جاءكم أسحر هذا ولا يفلح الساحرون. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكم الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Allah madaukakin sarki ya ce thumma ba'athna min ba'dihim Musa wa Haruna.
Na'am.
Sannan bayan annabawan da muka turo bayan annabi Nuhu, annabi Hudu, annabi Salihu, annabi Ibrahimu, annabi Lutu, annabi Shu'aibu, watakila ma da wasu annabawan da ba a gaya mana su ba, har izuwa kan dai annabi Musa. Summa ba'asna min ba'dihim, bayan wayannan annabawan sun shuɗe, sannan sai muka aiko Musa wa Haruna, sai muka aiko annabi Musa da annabi Haruna ila Fir'auna, zuwa Fir'auna, wa mala'ihi, da shi da wato 'yan fadarsa ko 'yan tawagarsa, jama'arsa. Bi ayatina, annabi Musa ya zo da ayoyinmu.
Na'am.
Fastakbaru, amma sai suka karya, suka yi girman kai, wa kanu qauman mujrimina, suka zama mutane mujrimai. To wannan ayoyin da Allah ya aiko annabi Musa da su ayoyi ne guda tara. Aya ta farko shine sandar da annabi Musa ya zo da ita lokacin da Fir'auna ya ce in kunta ji ita bi ayatin fa'ati biha in kunta minas sadiqin, ita ce ta farko. Aya ta biyu kuma ita ce ya saka hannunsa a hammatarsa, in ya fito da hannun sai ya zama ya yi haske. Aya ta uku kuma lokacin da tafiya ta yi tafiya, to sai Allah subhanahu wata'ala ya dinga jarraba su da abubuwa iri daban-daban. A cikinsu akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da shi na tufan, bayan nan kuma sai fari, sai kuma kwaɗi ko kwaɗi ake cewa anan, ko jam'in kwaɗo ko kwaɗo, me jam'insa ne anan? Kwaɗi, yawwa, ko kwaɗi, sai kuma jini. To wayannan in ka hada da wayancan ayoyin, to Ubangiji subhanahu wataala sai ya jarrabe su da wayannan ayoyin. To amma duka fa zalamu biha, kamar yadda ayat suratul A'raf ta ce summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi fa zalamu biha. Nan kuma summa ba'asna min ba'dihim Musa wa Haruna bi ayatina ila fir'auna, bi ayatina ila fir'auna wa mala'ihi ko fastakbaru wa kanu qauman mujrimin.
Kaga a nan Musa wa Haruna aka haɗa su, sai aka sa Fir'auna a tsakiya, ila Fir'auna wa mala'ihi, sannan aka ce bi ayatina. Can kuma summa ba'asna min ba'dihim Musa bi ayatina, kaga ba a ce wa Haruna ba ayar Araf. Sannan kuma ana faɗan Musa ɗin sai aka ce bi ayatina, sannan aka ce ila Fir'auna. Wannan kuma sai aka ce ila Fir'auna wa mala'i, sannan aka ce bi ayatina. Can fa zalamu biha, nan kuma fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Sai zama ayar Yunus tana fassara ayar A'raf kenan, saboda ita ayar Yunus ta dan fi tafsili. Wa kanu qauman mujrimina, sai suka zama mutane ne waɗanda suke mujrimai. Allah maɗaukakin sarki ya so su da alkhairi, amma sai suka ƙi alherin da Allah maɗaukakin sarki ya so su da shi. Suka ƙi su ba Allah maɗaukakin sarki ta hanyar Annabi Musa alaihi salam da ya zo musu da wannan saƙo. Wa kanu qauman mujrimina, sai suka zama mutane waɗanda suke mujrimai, masu laifi, waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya taɓar da su saboda ƙin bin abin da Allah subhanahu wata'ala ya aiko Annabi Musa ɗin da shi. Allah ya ce falamma ja'ahumul haqqu min indina, lokacin da gaskiya ta zo musu min indina, daga wajenmu. Alhaqqun ita ce mu'jizar da Allah ya ba Annabi Musa, kamar ta sanya hannunsa a cikin hammatarsa ya fito fari kamar yadda muka faɗa, wanda kuma ba wata rashin lafiya ba ce ko cuta, ba komai ba ne, min ghairi su'in. Sannan kuma a bayan nan da kuma ita sandar da Allah ya aiko Annabi Musa da ita. Shi yasa Allah subhanahu wataala a cikin suratul Naml yake cewa falamma ja'atuhum ayatuna mubsiratan qalu hadha sihrun mubin.
قالوا هذا
Da ayoyin mu, ay mu'jizozin mu suka zo musu mubsiratan, wato ayoyin ga sunan a fili, sai suka ce wannan sihiri ne. Wajahadu biha, suka yi musu da ayoyin, wastaiqarta anfusuhum, amma fa zuciyarsu ta tabbatar da cewa wannan abin da Annabi Musa ya zo da shi, su da kankin kansu sun yarda cewa gaskiya ne. Amma me yasa jahadu biha din? Zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da jin cewa sun fi ƙarfin a gaya musu gaskiya. Fanzur kaifa kana aqibatul mufsidin, ka duba ka ga yadda ƙarshen mabarnata ya kasance. Shi yasa nan Allah ya ce wa kanu qauman mujrimin. Falamma ja'ahumul haqqu min indina qalu ha inna hadha la sihrun mubin. Sai suka ce gaskiya ba za mu yadda ba, mutum ya yadda sanda ta zama macijiya, mutum ya sanya hannunsa daga sashi a hammata ya zama fari, lalle wannan tsafi ne wanda yake bayyananne. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce musu ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, yanzu abin da za ku dinga gaya wa gaskiya kenan dan ta zo muku? Yana mai inkarin abin da suka aikata, ya ce yanzu mu'ujizar da aka zo muku da ita, ko kuka nema a zo muku da ita, sai ku dinga ce mata sihiri. Ku dinga yanzu abin da za ku dinga gaya mu'ujizar kenan ku ce sihiri ne. A sihirun hadha, haka ake yin tsafi? Bayan kun san matsafa ba sa cin nasara a duk inda suka sa gaba. Wato in sun yi tsafin ma sun tsira a duniya, to kuma za su je su gamu da damkar Allah subhanahu wataala. To ina ne ina tsafi? Sai Allah subhanahu wataala ya ce qalu, sai suka ce da Annabi Musa aji itana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, wato ka zo ne litalfitana domin ka juyar da hankalinmu, amma wajadna alaihi aba'ana, mu daina bautar Fir'auna da muka samu kakanninmu da iyayenmu a kai. Wannan shine dalilin su na farko akan cewa Annabi Musa ya zo ne don ya kawar da su daga addinin iyayensu da kakanninsu. Wata kunu lakumal kibriya'u fil ard, kuma so kake a ce duka girma da mulki ya tattara ya koma zuwa gare ka kai da ɗan uwanka Haruna, in yi so ku ƙara ƙwace mulkin mu ku sake dawo da shi hannunku ku bani Isra'ila ku wahalar da mu. Fil ardi ɗin nan ai fi Misra, fi ardi Misr. Wa ma nahnu lakuma bi mu'min. To saboda wayannan dalilan namu guda biyu ba za mu ba ku da gaskiya da kuwa ba za mu yadda ba. Wa ma nahnu lakuma bi mu'minin. To Annabi Musa da Harun ba su gushe ba suna kiran Fir'auna da mutanensa akan su ba Allah.
Amma Fir'auna da mutanensa suka ƙi. Kai ƙarshe ma Allah ya ba mu labari a cikin Suratul A'raf, suka ce wa qalu, suka ce mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu lakuma bimu'minin. Ko fama nahnu laka bimu'minin. Duk irin mu'jizar da zaka zo mana da ita fa domin kai mana fa'ido, to mu ba za mu ba da gaskiya da kai ba. Abin da ake kira da fa'ido shine a yi dabo da kulumboto ta hanyar aikata wa'yansu abubuwa na tsafi wanda za a gudanar da wani abu wanda an gudanar da shi, amma kai idanka al'ainul mujarrada ɗinnan taka ba za ka iya riska abin da aka yi ba, ko kuma a jirkitan maka da yanayin abin sai ka gan shi a wani irin abu daban. Kamar misali, matsafi yanzu sai ya zo nan sai ya ce to yanzu zai shiga ta jikin duburar jaki ko kuma saniya nage kenan, ya fito ta bakinta. To fa an san ba zai yi mutum ya shiga ya fita ba, kuma shi ma bai isa ya shigan ba. To in yayi tsafinsa sai ya shiga ta ƙarƙashin ƙafarta, kai kuma sai kaga kamar ya shiga ta duburar tata ne. Shikenan kaga an yi maka rufa ido. Sai ya fito ta can ƙasan wuyanta, sai kaga kamar ya fito ta bakinta, watakila ma sai ta buɗe baki sai ya ga kamar ya fito, ko ya buɗe bakinta kaga kamar ya shiga ta baki ya fito ta duburarta, alhali kuma ba haka bane a zahiri, kawai dai ya tsafe ka ne, ya maka rufa ido, ya jirkitan maka da abu. Wasu ma suka ce wannan sandar sandarka ce, ba wani abu ba, so kake kawai mazaci macijiya ce, kai mana tsafi ka sa muna ganin macijiya ce. To Allah maɗaukacin sarki sai ya fara kama su, shine ce sai muka aika musu da tufan, fa arsalna alaihim tufan.
وأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمال والضفادع والدم آيات مفصلات.
Allah ya ce fa arsalna alaihim tufan, sai muka sanya musu wato ruwa, sai ya dinga musu ambaliya. Kafin ka tashi kawai sai ka zo ka tarar da ruwa ya cika gidanka. Suka rasa me ke faruwa. To ƙarshe duk wata hanya da za su bi wajen gano dalilin suka kasa gane dalilin, sai suka ce to watakila saɓawa Annabi Musa ne ya janyo haka. Sai su zo wajen Annabi Musa ya ce ud'u lana rabbaka bima ahida indak, kana cewa Ubangiji ya maka alkawarin zai dinga karɓa addu'a ka, to ka roƙa mana Allah, la in kashafta annar rijza, in dai aka yaye mana wannan azaba, la nu'minanna laka, za mu yarda da kai. Kuma magana ce ta azabtar da Bani Isra'ila, to za mu daina, za ma mu sakan musu kai ka zama kai ne jagoransu, wala nursilanna ma'aka bani Isra'ila. To sai Allah subhanahu wataala tunda suka yi wannan abin, sai Allah subhanahu wataala ya ɗauke wannan ruwan. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin, da Allah ya ɗauke musu wannan ruwan tufan ɗin. Abin da ake nufi da tufan shine malalar ruwa ya fito daga cikin teku ya zo inda ba a so ya shiga, ya cika inda ba a so ya cika. To da aka ɗauke zuwa wannan lokacin da suka tabbatar da kamar sun tsira, idahum yankusuna, sai suka warware alkawarin da suka yi. Fanta kamna minu, Allah ya ce sai muka sake dawowa muka kara dankarsu. To shine sai Allah subhanahu wataala ya tura musu aljarada. Aljarad su ne fari. Sai ya zama sai an gama samar da amfanin gona gaba ɗaya, sai Allah ya turo fari sai su lalata amfanin gonan gaba ɗaya, sai ya zama shekarar ba a samu abin da za a ci ba, wanda kuma aka adana ma sai Allah subhanahu wataala ya lalata shi. Da suka fahimci sun tasan mahalaka, sai suka sake dawo wajen Annabi Musa: ya Musa, lana rabbaka bima ahida indaka, la in kashafta anna rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Isra'il. Sai Allah ya yaye musu. In ya yaye musu, sai su sake komawa kan asalin abin da suka bari din. To Ubangiji subhanahu wataala sai sake tura musu kwaɗi. Duk inda ka je sai ka tarar da kwaɗi ne, shimfiɗar da za ka kwanta kwaɗi ne, ruwan da za ka sha sai ka ga kwaɗi sun cika shi, duk ko ina sai ka tarar da kwaɗo kwaɗo. To sai suka sake da wajen Annabi Musa, haka suka yi ta yi. Allah subhanahu wataala ce fantaqamna minhum, sai muka dinga danƙarsu muna riƙarsu sakamakon wannan abin da suka kasance suna yi. Amma duk da haka ba su daddara ba, kuma ba su koma sun bi Allah subhanahu wata'ala a irin tsarin da Allah subhanahu wata'ala Yake so su bi shi ba. To shi da Allah subhanahu wataala ke cewa wa takunu lakum al-kibriya fil ardi wa ma nahnu lakuma bimu'minin. Mu ba za mu yi imani da ku ba, saboda haka sai dai duk abin da za ka yi mana kai Annabi Musa kai mana, amma ba za mu yi imani da kai ba, ba za mu yarda da saƙon da ka zo da shi ba. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wa qala fir'aunu.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
To na'am. To a nan Fir'auna da ya ga Annabi Musa ya fara jan hankalin mutane, musamman 'yan uwansa Bani Isra'ila, akwai karkata zuwa ga Annabi Musa saboda dangantaka ta jini. Sannan abu na biyu kuma su kansu sun ga abin da yake gaskiya ce, kuma gashi a cikin da'awar Annabi Musa akwai batun ceto su daga kangin bauta a hannun Fir'auna. Na ɗaya kenan. Sannan ɓangaren kuma shi kansa mutanensa Ƙibɗawa, ganin Annabi Musa ya zo da wannan mu'ujizar ya sa sun fara risinawa, sun fara tsorata. To Fir'auna sai yake so ya gwada musu cewa wannan fatsafi ne. Wa qala fir'aunu, sai Fir'aunu yake gaya wa mutanensa ya ce ituni bi kulli sahirin, ku zo min da duk wanda kuka san ya iya tsafi, ko kuma ku zo min da dukkan wani wanda ya iya tsafi, alimun ko alimin, wanda aka san shi, sai zama alim bi ma'ana ma'lum, fa'ilun bi ma'ana maf'ul. Sai zama duk inda aka san akwai wani boka ko matsafi ko ɗan bori, a zo min da shi. Ba dai so ake a gwada mana rafa'ida ba, to a zo min da duk wanda aka san ya iya rafa'ido. Ko kuma a'a, a duba masu tsafi da masu rafa'ida da muke da su, duk wanda aka san ƙwararre ne, gwani, hatsabibi, to a zo min da shi. Sai zama alim wannan ala aslihi kenan. Sai zama sahirin ɗin nan alimin, masani ƙwararre akan tsafi, wanda aka san bai ƙware ba a ƙyale shi, ba sai an zo da shi. Da Fir'auna ya gaya musu haka, sai aka bazama neman matsafa da waɗanda za su yi tsafi. Sai Allah ya ce mai falamma ja as-sahara.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
To an aika wa matsafa, an je an nemo su, an tara su. A cikin ayat suratul A'raf Allah ya gaya mana har lokacin zuwan matsafan. Allah ya ce waja as-saharatu fir'auna, sai matsafan suka zo wurin Fir'auna. To da suka zo gaba ɗaya aka tara su, aka gaya musu abin da za su yi, sai suka ce da Fir'auna suka ce da Fir'auna inna lana la'ajran, lallai fa za a ba mu albashi, akwai lada da za a ba mu, in kunna nahnu al-ghalibina, in dai mu muka ci nasara da galaba akan Annabi Musa. A can kuma ya ce a inna lana la'ajaran in kunna nahnu al-ghalibina a cikin Shu'ara. Qala na'am, Annabi Fir'auna ya ce ƙwarai, wa innakum laminal muqarrabina. A can kuma ya ce na'am wa innakum idhan laminal muqarrabina.
نعم.
Ai baya ga albashi ma za mu kusanto da ku a ci gwamnati da ku, ai kun taimaka. To kai daga ji ka san Fir'auna ya ruɗe, ya neman mafita yake yi kawai. To a lokacin da suka zo farfajiyar, a cikin suratu Taha Allah ya gaya mana cewa shi Fir'aunan da kansa ya nemi Annabi Musa, yake cewa a falana'atiyannaka bi sihirin mithlihi, ba dai ka zo mana da tsafi ba, to za mu zo maka da tsafi irin naka, tunda dai sanda ce ka wurgar ka yadda ita ta zama macijiya, to ma muna da wanda za su yadda sanduna su zama macijiya. Faj'al bainana wa bainaka maw'idan, ka sanya mana lokaci tsakaninmu da kai, la nukhlifuhu nahnu wala ant, mu da kai ba za a saba wannan lokacin ba, wanda duk ya saba ya ji tsoro.
لا نكلف.
A ina za a yi makanan? A wani waje suwa wanda yake tsakiyar gari, inda in aka ce a zo ba wanda zai ji kyashin zuwa, ba tsoro ba kuma nisa wajen. Ƙala sai ce mau'idukum yawmuz zina, to a zo mana ranar idi, ranar da ake yin ado a yi kwalliya. To dama kowa yana kwalliya yana so ya samu inda zai nuna ta, ko za a yi hawa ne na daba ko hawan sarki, sai ga ranar da za a yi kwalliya ne a yi wani biki sai a zo.
Wa an yuhshara nasu duhan, aka ce kuma a taru da aka tafi kai tsaye zuwa ga abin da a kansa aka kirawo su, tunda an gaya musu cewa akwai wanda kawai sanda yake wurgarwa, su ma sai suka je suka yi tsarin su akan wurgar da sanduna. Saboda haka ba su ce in ma an tabda abadan kai ya zo musu da wani abu da ba su san da shi ba, sai suka ce in ma an tulqiya wa in ma an nakuna nahanul mulkina. A cikin suratul Taha kuma wa in ma an nakuna awwala man alqi ko awwala man alqa. Qala bal alqu. Sai a cikin suratul Taha kenan, a'a ku din ku fara. A cikin kuma suratul A'raf qala alqu, ku jefa sandunan naku. To kaga a nan kuma sai aka yi tsayin ambatan wannan abu, aka nada ambatan wannan gaba ɗaya kawai sai aka ce falamma ja'a as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, ku jefa abin da kuka ga za ku jefa, bayan sun tambayi Annabi Musa. To a nan akwai wata hikima ta ilmul jadal. Idan za ka yi muƙabala, haka muke cewa da Hausa, amma munazara ake cewa ko mubahasa tsakaninka da mukhalif, har kullum in ta yiwu ka bari ya fara bayani tukuna sannan kai kai, dan sai ya gama tattara karfinsa zai ga ta ina ya kamata ka shigo masa. Kun ga Annabi Musa a nan duk da cewa ba shi da shakka akan cewa zai ci nasara tunda Allah ya masa alƙawari, amma sai ya yi qala alqu ko kuma bal alqu, ku jefa naku. Sai Allah ya ce mai falamma alqaw.
فلما ألقوا فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله.
Qala Musa. Na'am.
إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Wa yuhiqqu.
ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون.
To Allah madaukakin sarki sai ya ce falamma alqaw, lokacin da Annabi Musa ya ba su izini su jefar da sandunan su, suna jefar da sandunan nasu, qala sai qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ma ji'tum bihi, wannan abin da kuka zo da shi as-sihr, tsafi ne fa, ni kuma nawa wanda zan zo da shi ba tsafi ba ne ba, mu'jiza ce daga Allah. Shi kuma tsafi da mu'jiza nata'ij ɗinsu za su iya zama ɗaya, amma sai dai muƙaddimat ɗinsu ne akwai bambanci. Tsafi yana cin alkhawarik, abubuwan da suka saɓawa abin da ɗan adam ya sani a yanayin ɗabi'a ta rayuwar da Allah ya halitta. Mu'jiza ma haka. Da haka ita mu'jiza tana bayyana ne a hannun annabi, karama tana bayyana ne a hannun waliyi cikin waliyan Allah, ihana kuma tana bayyana ne a hannun kaskantaccen da Allah ya kaskantar, amma ita ma takan zo da yanayi na ban mamaki da ban al'ajabi. To sai kuma sihiri yana bayyana ne a hannun ɓata garin mutane, a wato fasikai fajirai. Wayannan abubuwa ne masu kama da juna. Mun yi bayanin mu'jiza, mun yi bayanin karama. Ihana shine a samu wani da zai yi da'awar walittaka ko da'awar annabta, sai a ritsa shi sai ce ai yana da wato yana da wani abu da zai iya gwada wa mutane, kamar yadda Musailima Thumamatal Hanafi al-Kazzab aka ce masa to Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana shafa kan mutane su yi albarka, yana taɓa dabino ya tofo ya yi ‘ya'ya, yana tofi a cikin ruwa ruwan ya fito, kai ba kai mana haka mana, sai ce mu tafi. To duk wanda ya shafa kansa sai ya mutu, duk bishiyar da ya taba ko shukar da ya taba sai ta bushe, sannan duk ruwan da ya tofi a cikinsa sai ya kafe. Kaga ba a saba ganin mutum ya yi tofi ruwa ya kafe ba, ba a saba mutum ya zo bakin ice ya taba ice ice ya bushe ba, amma shi sai Allah ya kaskantar da shi ya bayyanar da wannan abu. Wannan ihana ce. Saboda Allah yakan wulaƙanta wani daga cikin makiyansa a gaban jama'a. Shi kuma dabo da sihiri da kulumboto shine sai mutum ya yi irin abin da ba a saba yinsa ba, amma ta wa'insu hanyoyi wanda muna tafa insha Allah. Sai ce to ma ji'tum bihi as-sihiru, wannan abin da kuka zo da shi ai sunansa tsafi da sihiri. Inna Allah sayubtiluhu, kuma da sannu Allah zai tarwatsa wannan abin ya ɓata shi.
Kuma za ku gani yanzu yanzun nan. Inna Allah la yuslihu amalal mufsidin. Lalle Allah baya tabbatar da aikin mabarnata.
Na'am.
Mabarnaci zai je ya shirya ɓarnarsa, amma Allah subhanahu wataala ba zai taɓa bari mutane su ginu akan ɓarnar tasa, kamar yadda Allah ya faɗa a cikin suratu Ali Imran: ma kana Allahu liyadhara almu'minina ala ma antum alaihi
حتى يميز الخبيث من الطيب.
Allah ba zai taɓa barin muminai akan abin da kuke kai ba wanda kuke ba na gaskiya face sai Allah subhanahu wataala ya bambance, ya tantance tsakanin abin da yake a wato abin da yake laifi ne, ya bar abin da yake shine daidai. Sai Allah ya tantance tsakanin ƙazanta da kuma tsafta. Sai Allah ya tantance tsakanin saƙo da kuma abin da yake ba saƙo ba, abin da an yi za a kusanci Allah da shi. To anan wannan maganar da Annabi Musa ya yi akwai shaja'a da jarumta a ciki, domin kakkumanta lokacin da suka watsar da sandunan nasu, falamma alqaw, Allah ya ce saharu a'yunan nas.
Na'am.
Sai da suka tsaface idanuwan mutane, wastarhabuhum, suka tsoratar da mutane, suka firgita mutane, domin suna watsar da igwan nasu, igiyoyi, igiya igiya, suka watsar da igiyar tasu da kuma sanduna, sai suka zama macizai. To wannan shine wastarhabuhum waja'u bi sihirin azim, suka zo da babban sihiri, tsafi ne wanda yake ba a taɓa ganin irinsa ba. To wannan shi yasa fa aujasa fi nafsihi khifa. Annabi Musa shi da kansa da ya ga wannan abin sai da tsoro ya ɗarsu a zuciyarsa. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Qulna, Allah ya ce muka yi wahayi zuwa ga Annabi Musa muka ce la takhaf, kakka ji tsoro, innaka antal a'la, kai ne a sama da su, kai zaka ci nasara. A can Allah subhanahu wataala ya ce fa idza hibaluhum wa isiyuhum, sai gashi igwan nasu, igiyoyin nasu da kuma sandunan da suka zo da su, yukhayyalu ilaihi, ana nuna wa Annabi Musa bayan sun masa fa'ida, min sihirihim, saboda tsafin da suka yi suka tsaface Annabi Musa, sai ga kamar annaha tas'a, kaman gashi nan suna tafiya sun taho inda yake. Dan haka fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika. Allah ya ce wurgar da abin da yake hannunka. Me a hannunsa? Ita ce sanda. Talqafu ma sana'u ko talaqqafu ma sana'u, za ta dinga haɗiɗe abubuwan da suka sana'anta a yanzu. Allah ce inna ma sana'u, abin da suka sana'anta yanzu, kaidu sahirin, wato dabara ce ta matsafi. Wala yuflihu sahiru haythu ata, shi ko matsafi duk inda ya je ba zai taɓa cin nasara ba, ba zai taɓa samun rabo ba. Ƙarshe ko ya yi abin, abin ba zai amfanar da shi ba a duniya da lahira. Kuma ba a taɓa yin matsafi ba sai ya mutu a ƙasƙance, a wulaƙance. In kuɗi yake tarawa, ka bibiya ka gani, ba wani bokan da yake rayuwa ya mutu da kuɗin da ya tara. Mafi yawancinsu sai sun ƙasƙance, sun wulaƙance, talaucin da suke gudu kuma sai ya riske su. Wani aljanin su kashe shi, wani abokanan tsafin su kashe shi, wani kuma wani abin ma ya zo ya kashe shi ya wulaƙanta. Wannan lafazin bi kulli sahirin, sahirin ɗinnan matsafi, amma a wata aya bi kulli sahari. To a wannan ayar ta cikin suratu Yunus, bi kulli sahirin, da ta cikin A'raf, dukkansu Hamza da Kisa'i da Khalaf suna karantawa kamar yadda gaba ɗayansu suke karanta a Araf bi kulli sahari. Jumhur na ƙurra kuma suna cewa sahir, sahar sai zama mubalaga ce ta sahir. To da haka wannan ƙarina ce da take nuna cewa alim ɗin nan zai iya ɗaukar ma'anar a wato masani, saboda in an bashi mubalaga kuma sai ya zama ta'akidi ne na mubalaga. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Da suka wurgar da sandunan nasu, sai Annabi Musa ya ce abinda kuka zo da shi wannan sihiri ne da tsafi. Inna Allaha sayubtiluhu, da sannu Allah madaukakin sarki zai lalata wannan tsafi. Inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, Lalle Allah baya gyatta aikin mabannata. Wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bi kalimatihi, kuma Allah madaukakin sarki zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da mujrimai sun ki. To anan za mu fahimci abubuwa da yawa. Daga ciki akwai bayani akan lalata sihiri. Da wannan ne ya sa malamai suka yi ijtihadi da tajriba akan cewa bayanan nan da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi na lalata sihiri zai iya zama abin da za a yi tawassuli da shi wajen karya sihiri, amma ba wai nassi ne aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ba, ko da ke yana nan zai zo mana a cikin darasinmu na suratul Isra insha Allah, idan muka zo batun ayatu shifa, cewa nazzilu min alqur'ani ma huwa shifa'un, lalla za mu ɗan yi nazari akan wato bayanai da malamai suke yi game da abin da ya shafi ayatu shifa. Amma a gurguje, ar-ruqya shine tawaida. Abin da ake nufi kuma da tawaida shine amfani da wata hanya ko wani salo wajen magance wata rashin lafiya ta zahiri ko kuma wacce ba a gani. Amfani da salo ko wasu dabaru ko wasu magunguna domin magance wata rashin lafiya ta zahiri ko kuma wacce ba a gani, wannan ita ce ruqya. To ruqya tun a jahiliya ana yin ta. Idan maciji ko kunama sun yi harbi ko kuma sara ko cizo, to hanyar da ake bi wajen maganta wannan hanyar ana kiranta ruqya. Sannan idan an kamu da wata rashin lafiya, to hanyar da ake bi wajen warware rashin lafiyar ana kiranta ruqya, wanda tana da bambanci da at-tib, domin shi at-tib ya ginu ne akan abin da yake na zahiri, amma ita kuma ruqya takan yi da wani abu ne rauhani. Da haka akwai ruqya ta cutar zahiri, akwai kuma ruqya ta cutar da ba a gani, kamar waswasi da fargaba, akan yi musu ruqya sai a daina. To a tun a jahiliya suna da hanyoyinsu na gargajiya da suke bi wajen yin tawaida, kuma suna da, ya ake cewa nan, tawada. To mu ana cewa tawaida shine ruqya a Hausar Kano, tawada ko tawada. Amma yanzu ruqyan ma ta zama, wato ta zama ta samu karbuwa a Hausa. Kusan duk an ce ruqya ko ruqiya, musamman ma ustazai suna cewa ruqiya, amma dai ruqya shine sunan da Larabci, ta zama kamar Hausa. To a wata hanyar da suke bi musamman akan abin da ya shafi rauhaniyat, hanya ce ta bori, amfani da aljanu wajen warware irin waɗannan damuwoyin. Wata kuma amfani ne da wata hikima wacce ta ginu akan tajriba. To kusan da ana mu'amala da aljanu tun kafin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Balma ya zo a cikin Mustadrak na Imam al-Hakim bi sanadin sahih, wa aslul hadisi fi Sahih al-Bukhari, na kissar Sawad ibn Qarib, wanda shi Sawad ibn Qarib wani dan bori ne fitacce da aka yi shi gabanin aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi aljanninsa ne ma izo igaya masa cewa an aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Atani ra'iyyi baina naumin wa haj'atin, ko yace aljani na ya zo min tsakanin ni dai kaman bacci nake yi ne ko kuma ido na biyu, a ciki aljanin ne igaya masa cewa an aiko manzo Allah sallallahu alaihi. Ya tashi ko ije ga manzo Allah sallallahu alaihi, da zuwa manzo Allah sallallahu aka soki harkar bori da aljanu, dan ba zai yi wahayi yana sauka ga manzo Allah sallallahu alaihi, wasu kuma suna da awar sanin gaibi ba. Aka soke shi, ya zama yin sa shirka ne. To duk wani abin da yake da alaka da ruqya wanda sai an yi ta'amuli da aljanu domin a samu sauƙi da biyan buƙata, to sai shari'a ta kansale shi. Sa manzo Allah ake cewa innar ruqa wattama'ima wattiwalata shirkun. A ciki manzo Allah sallallahu ya hana Ruqya shine me kuke cewa? Tawada, ko kuma mu ce tawaida ko kuma ruqiya, irin wannan. To amma manzo Allah da ya zo Madina, tunda Madina sabon gari ne ya zo wanda bai taɓa rayuwa a cikinsa ba, kuma ya zo ne domin ya gyara musu ɗabi'unsu da dukkan abin da suke yi wanda ba daidai ba zuwa abin da yake daidai. Inna ma bu'istu li utammima makarimal akhlaq. To daga cikin abubuwan da maza su ma ya fara na gyara sai ya ce u'rudu alayya ruqakum, duk hanyoyin da kuke bi na magani a zo min da su. Sai aka zo masa da su sallallahu alaihi wasallama. Mai ruwa ya ce ba za su sai bibiyi hanyoyin, fa ma kana bihi min shirkin, duk abin da maza su ya ga akwai shirka a ciki sai ya hana. Ma'ana wanda babu shirka ko manzo Allah sai ya bashi, saboda shi magani ya ginu ne akan tajriba. Idan aka ce in ka gutsira abu kaza ka tauna to zai maka maganin kaza, to farko shari'a ba za ta ce maka karkai ba, illa dai kawai shari'a za ta kalli wannan kaza din ta ga yana cikin abubuwan da aka haramta ci, domin duk abin da aka haramta Allah ya bayani sa, wa qad fassara lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilai. In baya cikin muharramat sai a duba a ga to shi kankin kansa a kansa cuta ne, hal huwa adhan? Idan adhan ne to shari'a ta haramta adhan, ta haramta cin cuta. To in dai ba haka ba ne ba, to sai kuma a duba process din, shin akwai wani abu da aka sa na sharaɗi wanda yake da alaƙa da aƙida, ko wanda yake da alaƙa da muharramin, ko wanda yake da alaƙa da ƙazanta, ko wanda yake da alaƙa da ƙasƙanci? To in dai akwai, kamar misali a ce to shi wannan ita saiwa ce a kankin kanta wari ne da ita da ɗoyi, kuma a ce sai ka samo jaɓa guda 9 ka rufe su sun yi kwana kaza tare da wannan maganin, sannan ka dafa shi da kaza. Wannan ka san ko maganin menene shari'a ba ta yadda da shi, ko ruƙiyar mecece haramun ne. Amma da yawa daga cikin abubuwa na ruƙiya ɗin da zaka ga ka je ka samu mafarauta, za ga suna da wa'insu abubuwan da suna da buƙatar nazari sosai mai zurfi na shari'a. To da yake yawanci farauta musamman a wannan zamanin ba aikin malamai ba ne. Ko da za ka ga mafarauci malami, to za ka ga ba wata farauta ce mai nisa ta ya shiga. Akwai wata farauta da suke cewa fata-fata ko kamashi, ita ce farautar da mutum zai tafi jeji ya tare ya yi wata ɗaya ko wata biyu ma yana jeji kawai, sai dai je bugi waje, in ya bugi waje ya samo farauta ya zo ya jirgi ya tsana ruwan naman ya kawo shi, in ya tara 'yan bankwai su zo su siya, ya kuma koma ya nausa, amma baya dawowa gida. To in ka je zaka ga suna da wani abu mutum da dabba suke kama naman daji. Yau da gobe ta sa sun fahimci cewa akwai naman da neman ka yake kamar yadda kake neman sa.
Na'am.
To akwai tsaraka, abin da suke cewa tsaraka. Tsaraka din wani kulumboto ne da tasirifi da siddabaru da ake wa dabba. To idan ka san labar da kake shiga akwai abubuwan da suke da dafi da kumba, to sai ka sha tsaraka abubuwa masu kumba, to wai kumba ba za ta cutar da kai ba ke. Idan masu fiƙa ne, akwai tsaraka ta abubuwa masu fiƙa. To hanyar da ake bi akwai hanyar da sihiri ce 100%, shari'a ba ta yarda da ita ba, saboda ruƙiya ce amma kuma ta ƙunshi sihiri, haramun ne.
Na'am.
Akwai wacce ko mujarradin abu ne na zahiri wanda yake ba sai an ce ko an ce a hada da kaza, sai ga hadawa da kaza din a ɗabi'ar wannan dabba ce ba ta son irin wannan abun. Ko in akwai abu a jikin mutum da yanzu misali mutum ya sha tsaraka ta kura, to duk wannan waibuwar da kura take, wannan arwar da take yi, ko ta zuba mai ido shi ba zai ji tsoro ba. To in dai ya zama a ciki akwai abin da yake da alaka da sihiri, to haramun ne a yi shi. Haka masu tauri, 'yan tauri, akwai abin da za su sha zai ga wata ruƙiya ce da za ta hana wuƙa ta yanka mutum, wanda ko shakka babu tsafi ne. Akwai wacce kuma mujarradin amfani ne da saiwoyi wanda tajriba ce take tabbatar da su. To abin da ya zama mujarradu tajriba ne, gwadawa aka yi aka ga yayi, kuma abin da aka gwada da shi din shi ba haramun ba ne a asalinsa, kuma ba cuta ba ne, kuma ba a sa masa wani sharaɗi wanda yake laisa fi kitabillahi wala fi sunnati rasulillahi ba sallallahu alaihi wasallam.
To zai iya zama karɓaɓɓe. Amma idan bakon abu ne, dole sai ya koma wajen malamai masana aƙida, sun kalle shi, sun jinjina shi, su ba da fatawa a kankin kan wannan abin da kansa. In ka je kana muta'amuli da tsofaffin direbobi, masuncin da zai iya sati a cikin ruwa ko sama da haka, kuma kakkazaci a saman ruwa, wani zai kunna nutso ya yi nutsan da in ɗan adam ya yi shi zai mutu. Amma shi kuma ko a jikinsa kuma watakila an tsuma shi ne. Akwai abin da makera suke yi, sai ga wuta tana taba su ga baki ɗaya, kaga wutar ba ta ƙona su. Ita ma ruƙiya ce suke yi irin tasu. Akwai yanzu akwai mafaraucin da akwai mafarauta masu igiya, wanda idan suka yi igiya, to duk inda dabbar da suka yi wa igiya take, irin wannan dabbar sai ta biyo su ta zo inda suke. Kuma wata igiyar tsafi ce zunzurutunsa. Akwai masu gamba, akwai masu gashi nan abubuwa iri daban-daban, wanda dukansu wasu su tsafi ne tsantsa wanda shari'a ta haramta, wanda kuma duk yayi shi ya shiga cikin sahun waɗanda suka yi tsafi. Akwai wanda kuma mujarradu tajriba ne. To idan muka dawo ruqya da Qur'ani, wannan yana da asali a cikin ayar Qur'ani, saboda ayar da muka faɗa ta cikin suratul Isra, wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Babu shakka shifa din yana nufin warakar zuci, kuma babu abin da zai hana warakar zahiri ta shiga ciki. To manzo Allah sallallahu ya tabbata a cikin hadisin Ummu na Aisha take cewa yana yin ruqiyya, yana wa kansa ruqya idan yana ciwon kai ko kuma yana wata rashin lafiya. Da yana da addu'o'i da yawa da yake yi da su, amma tunda aka saukar da al-mu'awwidhatain sai ya zama yana yi da al-mu'awwidhatain. Tace sanda rashin lafiyarsa ta yi tsanani sai na dinga yi masa, sai in tofa masa akan hannunsa, sai in shafa masa a jikinsa, sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abu Sa'id al-Khudri ya yi ruqya da Fatiha, manzo Allah sama ya tabbatar da shi akan haka. Saboda haka Fatiha da ruqya da Fatiha da Falaki da Nasi, ajma'al ulama akan cewa ya halatta a yi ruqya da su, saboda akwai dalili qat'an daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To amma raguwar ayoyin da ake amfani da su fa, idan aya ta Qur'ani ce sai aka jarraba aka karanta ta a matsayin maganin wani abu, sai kuma aka ga da aka karanta ta su kaza Allah ya saukar da ijaba akan abun, kuma an yi ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba, to ya halatta duk wanda yake buƙata ya karanta domin Allah ya ba da wannan sauƙin, domin magani ne. Na ɗaya za a kalli abin ta fuskoki biyu. Na ɗaya fuskar asali cewa ƙur'ani waraka ne, kowace sura ka karanta za ta iya zama waraka. Na biyu kuma sai shi magani ya ginu akan tajriba. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, shi kuma magani yana cikin umurin duniya. Ita kuma tajriba shine abin da ka taɓa gwadawa ka ga yayi. To tambaya, shin bid'a ba za ta shiga cikin wannan ba? Bid'a za ta iya shiga, amma a kula da kyau sosai. Ita bid'a shine sunnanta abu a matsayin ibada. Zo in ce maka in dai za ka yi ruƙuya to sai dai ka karanta kaza, kuma in baka karanta kafa kaza ba ba za ta yiwu ba, amma in ka karanta kaza dole sai ka karanta kaza sannan za ta yiwu. To assasa wannan da sunnan tashi aka zai iya zama bid'a, amma ba da labarin cewa an karanta su kaza ya yiwu, ana karantawa su kaza ya yiwu, wannan babu ne na ikhbar. Shi kuma ikhbar ba sannul amri ba ne. Akwai bambanci tsakanin sunnanta abu da kuma ba da labari akan tajriba. Akwai mutumin da Allah zai karɓi addu'ar tasa a karantawa ɗaya, wani kwa sai ya karanta sau 1000 sai ya ƙara na 1001 sannan Allah ya karɓa. To dole ka yadda da wannan. Akwai bambanci tsakanin wannan da abin da mutane suke, an gama taro sai a ce to a karanta salati kafa kaza. Ko da ke na ga ana hikima, sai a ba sai an ce kafa kaza ba, kawai sai a ce a yi salati, sai a ce a karanta ya laɗifu kafa kaza, a karanta kaza. Wannan sunnanta abu ne da sunan samun lada idan aka yi adadi kaza. Wannan kuma ya saba koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama Farko Qur'ani ya kwadaitar da mu akan yin salati, ko manzo Allah ya kwadaitar da mu akan yin salati da yawa. Duka kalmomin zikiri da suka tabbata an kwadaitar da mu akan mu yi da yawa, uzkurullaha dhikran kathira. Wasu zikiran Annabi sallallahu alaihi ya gwada mana yin su so kaza, kamar qul huwallahu so uku, falaki da so uku lokacin kwanciya da bayan sallar magariba da asuba, so ɗaiɗai bayan sallolin farilla. To idan ka karanta wani abu irin wannan a kankin kanka da neman Allah subhanahu wataala ya saukan maka da wata ijaba, Allah ya saukan maka, ka gane cewa duk ran da ka karanta Allah yana saukan maka, sai ka yi a bisa tajriba, amma ba a bisa sunna ce aka sunnanta maka ba. To kaga inda bid'a ba za ta shiga ba kenan, amma farlanta abin da tabbatar da shi akan shari'a zai iya zama kuskure, sai bid'a ta shiga ciki kenan. To kamar irin waɗannan ayoyin da ake magana sihiri, da ta cikin suratul Yunus, da ta cikin suratul A'raf, da kuma ta cikin suratu Taha, duka idan ana ruqya aka ga cewa akwai alamar sihiri a tattare da mara lafiya, to malamai suka ce an so a dinga karanta waɗannan ayoyin, saboda an jarraba ba su ɗaya ba su biyu ba ba su uku ba su ɗari ba su dubu ba, an ga mafiya yawan mutanen da sihiri yake kama su, in aka maimaita waɗannan ayoyin aka karanta, Allah yakan saukar da sauƙi a cikin al'amari. Amma ba wai dan iya su kaɗai ne ayoyin da suke iya warware sihiri ba.
نعم.
Kuma ba a taɓa samu daga manzo Allah sallallahu alaihi cewa shi su ya karanta ba. Rashin karantawarsa adamun naqal laysa naqalan lil adam, kamar yadda malamai suke faɗa. Ina fatan jama'a an gane. Saboda haka wannan aya kenan daga cikin abubuwan da za mu ɗauka. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi si'r inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al mufsidin wa yuhiqqu Allahu al haqqa bi kalimatihi walau karihal mujrimun.
نعم.
Allah subhanahu ta'ala zai tabbatar da gaskiya bi kalimatihi, da kalmominsa, walau karihal mujrimuna, ko da kuwa waɗanda suke masu laifi wato sun ƙi ko kuma sun kyamaci haka. A shi ko mai sihiri duk inda ya je Allah subhanahu wataala ba zai sa ya ci nasara ba. Sai Allah ya ce mai fama amana li Musa.
فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لآل في الأرض وإنه لمن المسرفين.
Allah ya ce fama amana li Musa, duk wannan kiran da Annabi Musa alaihi salam yake yi ba waɗanda suka yi imani da shi illa zurriyatu, sai waɗansu matasa marasa yawa. Domin lafazin zurriya asali su ne ƙananan 'ya'ya, sigarul aulad shine zurriya. Amma an saba mafi yawanci ana amfani da ita da wannan ma'anar, sai dai urfan akan iya faɗarta a matsayin yara ƙanana da kuma manya. To amma a nan abin take nufi illa zurriyatun, sai 'yan tsirari, min ƙaumihi, cikin mutanensa. To min ƙaumihi ɗin alha'ud damir ɗin tana koma zuwa ga mutanen Annabi Musa. To su waye mutanen Annabi Musa? Su ne Bani Isra'ila. To ya za a yi Bani Isra'ila da Annabi Musa ya zo domin cetonsu kuma a ce 'yan kaɗan ne za su ba da imani? Sai aka ce a bayyanar da imanin ne 'yan yara ne matasa kaɗan, saboda duk sanda Annabi Musa yake kira zuwa ga addinin Allah ɗin matasan ne suka fi zuwa. To su ma wa'annan matasan sun bayyanar da imaninsu ne ala khawfin min fir'aun, suna ɗan jin tsoron Fir'auna wa mala'ihi, da shi da wato muƙarrabansa, an yaftinahum, kar ya azabtar da su. Saboda a gabansu Fir'auna ya ce da wa'annan matsafan da suka tuba, domin matsafan nan suna ganin Annabi Musa ya wurgar da sandarsa, sai gashi tana haɗiɗiye abubuwan da suka sana'anta. To ƙarshe sai suka yadda makamansu suka ce mun yi imani da ubangijin talikai, ubangijin Annabi Musa da Harun.
نعم.
Sai Fir'auna ya ce to kun yi imani da shi ne kafin ma ku nemi izini na? To lallai wannan makirci ne kuka ƙulla shi tintin a cikin gari kafin a zo. Kun haɗu da Annabi Musa ne ya ba ku cin hanci, kuka je kuka shirya tsiya don ku zo ku kunyata ni, domin ku kori 'yan gari, ku zo ku ci gajiyar garin. Sai kuma a can suratu Taha kuma ya ce musu lalle Annabi Musa shine shugabanku, Ina ganin ma shi ya koya muku shi ya koya muku tsafin.
إنه لكبيركم الذي علمكم السحر.
Hasbuk. Sai ce to kuma da sannu zan dinga yayyanke hannayenku da ƙafafuwanku, amma a bisa saɓani, in na yanke hannun dama sai in yanke ƙafar hagu, in na yanke ƙafar hagu sai in yanke hannun dama.
نعم.
Sannan kuma sai na sa an kafe ku tattarar dabino, ina tsire ku a ciki, ina gicciye ku, in kashe ku. Kuma za ku sani da ni da Musa ɗin waye ya fi tsananin horo da azaba, waye kuma azabarsa ta fi wanzuwa.
نعم.
Sai suka ce to lan nuziraka ala ma ja'ana min albayyinati, wallahi ba za mu fifita ka akan abin da ya zo mana na hujja da mu'jiza da gaskiya ba. Wallazi fatarana, mun rantse da Allah da ya halicce mu, ko kuma lan nusiraka ala allazi fatarana kenan, kuma ba za mu fifita ka akan Allah da ya halicce mu ba. Da ka je kai duk abin da za ka yi, ai duk abin da za ka yi dai a iya duniya za ka yi.
نعم.
To shine Fir'auna to amma duk da haka sai da ya azabtar da mabiyan wanda suka bi Annabi Musa nan. To shi sa su wa'annan zurriyatun min qaumihi din yan tsirari ne matasa daga cikin mutanen Annabi Musa, ala khawfin min fir'auna wa mala'ihi an yaftinahu, suna jin tsoron kada Fir'auna da shi da mukarrabansa su azabtar da su.
نعم.
Sai Allah ya ce inna fir'auna la'alim fil ard, lalle Fir'auna ya nuna isa a duniya, ya nuna ya fi ƙarfin kowa. Wa innahu laminal musrifina, kuma lalle Fir'auna ya kasance yana ɗaya daga cikin maɓannata.
نعم.
To za mu dakata a nan a aya ta 84, sai Allah ya haɗa mu a karatun gobe kuma sai mu ƙarasa abin da muka faɗa daidai. Allah Ubangiji ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya fi mana. A kafin a zo addu'a, muna roƙon addu'a ga ɗaya daga cikin 'yan midiyan mu da yake fama da rashin lafiya gabanin mu ta hudun nan, yanzu ma haka ya je ganin likita. Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya. Muna tawassuli da sunayen Allah da sifofinsa da ƙaunar mu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da wannan aiki na alkhairi da muka gabatar akan Allah subhanahu wataala ya bashi lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.